Matukan Alkur'ani na duniya ana amfani da shi, to ba za a yi matsalar ruwa ba. Tsiro zai fito, ‘ya'ya za a haifi, ‘ya'ya na mutane da dabbobi, alkhairi ba zai yanke ba, alkhairi mai yawa. Amma duk ran da aka rasa Alkur'ani a duniya, alkhairi ba zai saura ba sai a fuskan ƙasa. Shi sa Allah ce ku lura da wannan Alkur'ani. To jama'a, in an lura, an kama hanyar ɗauke shi, an kama hanya. Alkur'ani kowane sa'a ana son a karanta shi, kowane sa'a ana so a yi lura da shi. Ba abin da musulmi da mumini yake tare da shi kaman Alkur'ani. Ba abin da Allah ya baka kaman Annabi Muhammadu. Ba abin da Allah ya ba Annabi Muhammadu kaman Alkur'ani. Annabi rahama ne, Qur'ani rahama ne, yin karatun Alkur'ani rahama ne. Wani dalili ya zo a ce a bar Qur'ani, musulmi ya daina karanta Alkur'ani, ana tunanin alkhairi zai zo ba? Qur'anin nan da ake karanta, da shi ake mana ruwan sama, da shi Allah ke saukar da alkhairi. Allah ya ce mubarakun, mubarakun, mai albarka. To an ce wai ana tsoron wani abu a daina karantawa, kulle makarantun ma. Karatun ne fa ake karantawa in masiba ya samu don a ɗauke masibar. Karatun ne ake karantawa na Ƙur'ani in talauci ya samu don a kawo wadata. Ƙur'anin ake karantawa in an rasa ruwa don a yi ruwan. Ƙur'ani ake karantawa in alloba ya sauka don a ɗauke alloba. Aka ce a bashi. Allah yake faɗa ma, ya ce a bashi. Ku lura, ku lura, kitabun mubarakun liyadabbaru ayati. A ce ana neman alkhairi, har mutum musulmi ya buɗe baki ya ce ya kashe wannan abu kenan, wannan abun ba zai yiwu ba, ba za su bari a yi ba, har ma ya ce wai bai da amfani, bai da amfani. Kuma jijiyan nan kamar irin mutanen Annabi Musa ne alaihi salam, lokacin da aka tsirar da su daga sharrin Fir'auna, kafansu bai bushe ba suka ce a ba su wani Allah ba Allah ba, saboda lalacewa. Ai jijiyan nan masu faɗin wannan maganan suka tara masu karatun Ƙur'ani, suka tara su, suka sai musu shanu, suka yi musu abinci, suka duka wajen su, a taimake mu, a karmakallawa, a taimake mu. Aka yi masu, Allah ya ce na ji, aka ba su. To kuma wai jijiyan nan ba kafan bai bushe ba, yau an zo an ce a rufe. Inna lillahi wa inna ilaihi. Makarantun Qur'ani, kiran Allah ya isa haka. To Allah subhanahu wataala yana gaya mana, yana mana gargaɗi, mu lura da ayoyin Alqur'ani. Wal yazakkaru ulul babi, ma'abota hankali su wa'azu. Fi khabarun, a cikin Alqur'anin nan akwai labarin mutanen gabanku. Don Allah ba a ba mu labarin tun daga Annabi Adamu ba, ba a ba mu labarin Nuhu ba, ba a ba mu labarin annabawa ba, ba a ba mu labarin masu ƙarfi wadda Allah ya halaka ba, ba ba mu labarin masu mulki wadda Allah ya ƙwace mulkin ma na banza da masu mulkin gaskiya. Na ce Annabi Dawuda yanzu ake cewa masu gadi mutum nawa? 30,000 yanzu ake faɗa ko Allah ya bar su. Kirkin ka Allah ba zai barka ba, rashin kirkin ka balle. Ina Fir'auna, ina Namaruzu, ina Kan'ana, ina Buktu Nasar, ina waye? Allah ya ce Qur'anin nan akwai labarin na gaban ku. Ba haka kawai ina yi kuji kamar shafa labari shuni ba ne fa. Qur'ani yana gaya muku abin da aka yi da na gaba, kai ma ka yi izina da shi. Akwai hukuncin abin da yake tsakaninku, hukuncin tsakaninku ma Qur'ani bai bari ba. Akwai labarin abin da zai zo bayan ku, Alqur'ani kenan. Annabi ya ce huwal hablul ladhi tarafuhu bi yadillahi wa taraful akhar bi aidina. Alqur'ani shine igiya tsakaninmu da Allah, wanda rabin igiya yana hannun Allah, rabi yana hannunmu, rabi yana hannun Allah, yana hannunmu. Ba za a tada duniya ba sai an ɗauke makaranta Qur'ani duka. Ba za a tada duniya ba sai an ɗauke ilimi duka. Har muna mamaki ya za a ɗauke ilimi, to an fara. Yaron da yake karatun Qur'ani an sa mashi wani abu da tunane, hanyoyi duka na Yahudu wadda za a raba mutane da karatun Qur'ani a raba. Zikiri in baka yi sa'a ba yanzu ba za ka yi ba. An yi maka wani abu abin kallo 24 hour. Da daddare in kai ba na Allah ba ne, in ka buɗe za ka ga wasan wannan, wasan wannan, wasan wannan. Yaran musulmi an haukata su, mutum ba gemu ba dalili.
Ba na ilimi ba, ba na dattijantaka ba, kawai ya sa gemu shi hip hop. Ko ana neman a ce daɗaɗa 10, shi zafi yake nema, zafafa. Dukkan wannan yaƙin musulunci ne, mu ban sani ba. Yaƙin musulunci ne a raba yara da zikiri, a raba yara da zafin addini, a raba yara da kishin addini, a mai da su su zama gafilai, ba ambaton Allah, ba zikiri. Tun da aka ce ba ambaton Allah, ba zikiri, ba karatun Qur'ani, me saura? Ina alkhairi, ina albarka? Saboda haka mu lura, Allah kare sa yi a hannunmu, mun wuce dai so a yi ta yi.